Aminu J Town ya angwance, G-Fresh ya ga uwar bari akan Sadiya Haruna, ya nemi ta mai da shi gidanta da wuri. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Aminu J Town ya angwance, domin kuwa an ga wasu faifan bidiyo da suka yaɗu a shafukan sada zumunta inda abokanai kuma makusanta suka fara taya sa murna. Lalle dai Aminu J Town ya kasance ɗaya daga cikin zakakuran wannan shekara da suka yi fice a gurin TikTok da kuma taimakon mutane. Baya ga haka kuma ya ƙara da kuma taimakon mutane da kuma nishaɗantar da al'umma. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Daga kafa ki da kyau, baby.
Kwata mana.
Kuma kusa yarinya ta kusa ta faɗi. A ƙasa kuma, baby.
Ai biyayya kenan.
Zo ki zauna a nan, baby.
Zauna a nan.
A umarni ya baki.
Tashi. Na ci ki zauna can kusa da mijinki.
Come stay.
A sa ka kujera, ki zauna a can, ki zauna a can. A ki zauna a wajen.
Anti Umma.
Anti, umarni.
Mama, mun takura ka.
Wallahi kun takura mu. Mun rago ga gidan.
Zan mu rako ka gidan amaryarka. Yanzu duk wannan karatun da kake suke zaune a nan wurin. Dukkan yanzu so kake mu bari. Ga wancan. Ana yi ma faɗa?
Eh, yanzu za mu shigo sulu ne.
An fara faɗan ne?
Eh.
Idan abin da aka
Kaga ka nutsu.
Eh, muna.
Kafi mu sani.
Sosai.
Kai shiru ba.
Kai shiru da bakin da aka ce.
Baran baran.
Ka yi ado shiga ban ɗaki.
Addu'a shiga bayan gida.
Eh.
Tana zuwa duk sai mun yi practice. Ai ko ban iya bai da ta iya ba. Na san wani aure.
Dole.
Jet down.
Ni tambaya ta ɗaya.
Kawai kawai kiɗimi yake.
In ba so nake ku tafi yanzu ba, Allah.
Dambo.
Ai mun kawo ka.
Ina fito salad ɗin nan.
Gidan amarya, gidan amarya.
Dawa. Za mu kai shi.
Kunya yake ji, kunya yake ji. Ga falon amarya, falon amarya. Ɗakin amarya, ɗakin amarya, ɗakin amarya. Askona, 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 askona.
Dole, dole, dole. Ɗakin amarya. Ɗakin.
Kakka riga ango.
Eh mana.
Jiki dai ango, jiki dai ango.
Ya kamata da
To. Gida Aminu J Town Boy.
Nan shi ne gidan Aminu J Town. Nan ɗakin amarya ne.
Ɗakin amarya.
Kuma ga can ɗakin nasu yana daga can.
To, assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Ina gayyatar maza da mata zuwa wajen ɗaurin aure na gobe a nan garin Jos a kwanar Shagarin, an yi sallar Juma'a. Su kuma 'yan mata na na TikTok, da Allah ku yi haƙuri, wannan auren da za a yi auren dole ni ma aka mun. So duk wadda Allah ya da rabanta kuma insha Allahu za mu zo mu sasanto zuwa gaba. Amma wannan aure dai auren dole ne, ni ma ba ina so ba ne. Shekaran jiya ma na san zan yi auren. So a yi haƙuri don Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh ya ga uwar bari, yanzu haka yana nema Sadiya Haruna ta mai da shi gidanta. G-Fresh dai duniya ta masa atishawar tsaki, domin yanzu haka ya sha jinin jikinsa yadda Sadiya Haruna ta yi banza da shi. Sai dai kuma yanzu ya haɗa baki da Babiyana inda suka yi bidiyo kan cewa a yi haƙuri a mai da shi saboda ya gane kuskurensa. Lallai dai G-Fresh ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan TikTok da ake ji da su yanzu haka a arewacin Najeriya. Sai dai kuma wannan abu da ya yi wa Sadiya Haruna za a ce ya da kai ne bori ya hau. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba.
Antinsa.
Amai da G-Fresh, dan Allah amai da G-Fresh antina.
Amai da G-Fresh, dan Allah amai da G-Fresh antina.
Amai da G-Fresh, dan Allah amai da G-Fresh antina.
Ki mai da G-Fresh, dan Allah.
Za a raba gado har da sayyada. To, wannan gidan da na siya shekaran jiyan nan, yanzu Allah zai karɓi raina yau, dole matata ce ita ai. Tana da gado mana sosai ma kuwa. Dole mana, ai haka musulunci ya tsara ai. Haka shine dar matata ce, duk inda ka ganta matata ce. So.
In Allah ya karɓi raina yau, dole sai dai a ta yi kuma yadda take so nan ma. So da matata ce ta halak malak, yauwa. Igiya uku a aure ai ba wasa ba ce.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah ki mai da G-Fresh antina.
Ki mai da ni mana. Dan Allah ki mai da G-Fresh anti.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah ki mai da G-Fresh antinsa.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah ki mai da G-Fresh anti.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah ki mai da G-Fresh antinmu.
Ki mai da G-Fresh. Dan Allah ku tuma
Allah sarki jiki ma zuciyarka na da kyau, ka ƙara aure right away, right away. Irin ai aure na ni ba zan kawai dai ku ji pap. Kun san pap? Eh mana, nan ma da kuka ganna a gidan uwar ɗaki na nake. Yauwa, kowa ya san ni maraya ne, so amma alhamdulillahi Allah ya haɗa da uwayen ɗaki na mutunci na kirki wanda suke riƙe ni kamar mahaifiyata. Suna nan sun yi lakur. Eh mana, ba ma sa posting, ba ma sa social media, ba ma san su ba ma a social media, balantana a ce wani abu. Yauwa, kuma na ji wasu suna cewa wai tana ce musu wai ni na sake ta. So albishirinku, ko hirar saki ban taɓa yi da matata ba. Kun san hira, ordinary hira ta saki, to ban taɓa yi da matata ba. Saboda haka kada a yi deceiving ɗinku ta wani ɓangare. Me faru? Yauwa, magana ake ta igiya uku. To, you can say all the bad comments, but this guy is going places. To jama'a, ina so ku taya ni murna fa. Me faru? Ina so ku taya ni murna, na sai gida bayan dawowata daga Nijar, gida mai ɗaki bakwai har da shago a cikin unguwar Badawa. Yauwa. So in an ɗan jima kaɗan zan yi, ba zan yi video ɗin gidana ba da na siya in yi posting, amma dai zan posting ɗin takardun gidana. Yauwa. Amma na ji wani, akwai wata uwar ɗaki na ta ce min kada ma in yi posting ɗin takardun gidan, kada ma in yi bidiyon gidan. Already gidan akwai 'yan haya a ciki, ɗaki bakwai ne a cikin gidan, ban ɗaki uku. Yauwa, so na riga na siya, mallakin jiki don madara ne. So thank you so much. Bayan dawowa ta daga Niger kenan, yauwa, da na sadu da shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ce, shugaban ƙasa mai adalci na Niger ya ce a kawo masa mai faru. Yauwa, magana ake ta a kawo mini mai faru yanzu ya nishaɗantar da ni. Yauwa, mun je mun yi abin nan meeting mai kyau da shugaban ƙasa. Allah dai wa 'yan Niger albarka ga baki ɗaya. So bayan dawowa ta daga Niger, yauwa, shine na ce hehehehe, bari in sai gida wada mai faru. Eh mana, ba sai na gaya muku nawa na siya ba, ba sai na gaya, amma dai gida mai ɗaki bakwai, kuma kowa ya san Badawa guri ne wanda yake da daraja, ko haya ko siyan fili ko siyan gida duka yana da tsada a Badawa normally. So thank you so much. Sannan ina son da Allah wanda suke in ina acting, wasu suna ganin kamar ba ni da hankali, dan Allah ina son su ci gaba da min kallon wanda ba shi da hankali ɗin nan. Saboda me? Saboda ni kuma in ci gaba da nishaɗantar da su. Yauwa, in suka ci gaba da min, in suna min kallon mai hankali, ni ba zan so su min kallon mai hankali ba, saboda content ɗina ba na masu hankali ba ne. Kun gane? So a ci gaba da kallo na, in ci gaba da nishaɗantar da ku, sannan kuma yauwa ni kuma. Thank you so much, ladies and gentlemen. It is Jeffrey Charlemagne, original ɗan Hausa Fulani ne ke magana. A taya ni murna. Yauwa, uwar ɗaki na ta ce ba zan yi posting ɗin gidan da na siya ba. Yauwa, sannan ta ce har takaddun ma ta ce ba zan yi posting ba, amma gaskiya ina son posting ɗin takaddun gidana da na siya a Badawa, kuma gidan sananne ne. Yauwa, gida ne, gidan haya ne. Ba zan je gidan haya ba ai, kuma haya zan sa, ni ba wai zama zan a gidan ba. Yauwa, inda nake ni ba zan iya zama a irin wannan gidan ba ai. Ni kun san da gidan da na saba, irin wannan gidan da nake ciki da irin shi na saba. Yauwa, tun tasowa ta. Mai faru? Jiki da mara kada ya sa mara.